لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. Masu ganin da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta cikin wannan shiri namu na tarihin annabawa, inda yau za mu tashi darasinmu na 9 a cikin wannan jerin gwano da muke bayani akan matsayin annabawa da kuma tarihinsu. A wannan karan za mu yi bayani ne akan mu'ujizar annabawa, wanda ɗaya ne daga cikin dalilai da Allah yake gudanarwa ta hannun annabawa domin ya tabbatar da gaskiyarsu cewa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala suke. Duk da akwai abubuwan mamaki iri-iri, ba mu'ujiza ce kaɗai abin da ɗan adam yake yi a ga abin mamaki ba, akwai abubuwa da dama wanda za mu yi bayaninsu sannan mu tantance bambancin waɗannan abubuwan da kuma mu'ujiza. Abubuwan nan sun kai guda kusan 8 ko 9 waɗanda abubuwan mamaki ne da mutum zai gani sun gudana ko sun yiwu ta hannun wasu mutane akasin abin da aka saba gani yau da gobe, ko saɓanin abin da aka saba gani yau da gobe. Na farkon dai shine mu'ujiza ko a ce aya. Mafi yawa Alƙur'ani yakan kira abin da annabi ya zo da shi na ban mamaki domin ya nuna wa mutane ko ya tabbatar wa da al'ummansa cewa wannan saƙo da ya kawo daga wajen Allah ne, wannan ana kiransa aya. Walaƙad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Tis'a ayatin, ba ce tis'a mu'ujizatin ba, amma malamai sun kira ta mu'ujiza daga ajaza ya ajizu, wato abin da mutum ya kasa yi, a ajazahu ya gajiyar da shi, za ka kira shi mu'ujiz, abin da ya gajiyar da wani ɗan adam ya zo da irinsa in ba tare da taimakon Allah ko da horewar Allah ko da amincewar Allah ko da tabbatarwar Allah ba. Amma shi a karan kansa, a ƙashin kansa na kasancewarsa ɗan adam, ba shi da iko, ba shi da dama, ba a saba ba, kuma ba abu ne da yake yiwuwa cikin sauƙi haka kawai mutum, mujarradin mutum a ikonsa da ƙudurarsa ya yi wannan abun ba. Da haka duk sanda aka ga wannan abu, an san wani abu ne mai girma ko mai ƙarfi ko ba buwaya wanda ɗan adam bai saba gani ba, sai Allah ya gudanar da shi ko ya zo da shi ta hanyar annabi. Da haka wannan shine abu na farko. Akwai al-irhasat, abubuwan mamaki da suke faruwa a hannun annabi wanda suke zama kamar shimfiɗa kafin a aiko shi ya zama annabi ko kafin a bayyanar da annabtarsa. Wannan shi ake kira irhasat, wato abubuwan al'ajabi da suke bayyana a hannun annabi waɗanda suke tabbata kafin a aiko shi. Da zarar an aiko shi kuma, tunda yanzu dalili ne yake so ya tabbatar wa mutane daga Allah yake, ko shi annabin ya ayar Allah ya bayyanar da ita a hannunsa, ko mutanensa su nemi ayar Allah ya aiko aya ɗin, wato idan ba su yadda ba kuma sai Allah ya halakar da su. Sannan abu na uku, akwai abin da ake kira karama. Wato karama wani abin farin ciki ne ko wani tabbataccen abu ne da Allah yake yi ta hannun wani wali daga cikin waliyansa domin ɗayan abubuwa guda uku. Imma domin a tabbatar da shi waliyin in an ga kafarsa tana rawa, wa imma a tabbatar da mutane wannan mutumin yana da matsayi a wajen Allah domin a taimaki, ko kuma na uku don a taimaki addinin Allah. Wani ya kawo farmaki ko ya kawo wani abu ga addinin Allah, to sai a tabbatar da wannan abun ta hannun wannan annabi domin A tabbatar cewa wannan mutum ko wannan wali da aka faɗi wannan karama ko wannan matsayi ta hannunsa, an taimake shi, an tabbatar da kafafuwansa, ko kuma an taimaki addinin Allah, ko an tunkuɗe wani abu da zai cutar da mutane. Wannan shi ma wato abin mamaki ne idan ya faru, wanda za mu ji misalansa. Sannan abu na huɗu, akwai abin da ake kira ma'una, wato wata gudunmawa ta gaggawa da Allah yake ba wa mutum a wani yanayi da ya shiga, sai Allah ya kawo masa taimako domin ya fitar da shi. To sai a ga abin ma abin mamaki ne, kamar da Sheikh Usaimin yake ambata na wani bawan Allah da yawa jakinsa lodin kaya, gashi ya tsufa, ga garinsu da nisa, ya yi rabin hanya jakin ya mutu, shi bai da ƙarfin da zai iya ɗaukan wannan kaya kai gida, sannan kuma ga jakin da zai kai masa ya mutu. Da haka sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah cewa Allah ka raya jakin nan na taimakon agaji ko taimakon gaggawa. Wani abubuwa guda huɗu, da mu'ujiza da irhasat da karama da ma'una, duka Allah yana gudanar da su ne ta hannun wasu mutane da iya da su, annabawa ne, waliyai ne, da sauran nagartattun bayi, ko a kawo mutum wani ajigaji na gaggawa, ko da ba wato annabi ba ne. Wannan mu'ujiza ce a ga cewa wato mutum ga halaka ta zo, ba makawa zai halaka, amma sai a juya abin, a canza abin, a gusar da abin, a kawo mafita cikin lamarin, wanda wannan shi ma mu'ujiza ce ko kuma ma'una ce wanda aka yi ga mutanen da ma ba gama gari ne. Sai ka kai kanka zaka ga irin wannan a rayuwarka. Allah ya baka wani taimako da wani agaji, ya zo maka da wani abin mamaki wanda a zatanka, a tsammaninka da tsammanin ma kowa cewa ba za ka fita daga wannan ba, ko kuma ba za ka samu wannan abin ba, sai ka ga Allah ya baka. To sannan ragowan akwai irin tsafi kamar sihiri, wanda za mu ga da dujalai su suke yin tsafi, suke yin sihiri, kuma ta hannun tsafi da sihiri din zaka ga an yi wani abu mamaki wanda zai ɗaure maka kai, amma ta hanyar wani haɗe-haɗe ne in aka yi amfani da abubuwan da masu sihirin suka lissafa ko ƙa'idodin da sihirin ya shimfiɗa, in aka yi sai ka ga ya yiwu. Wato wannan yana nan da yawa ana gani a cikin abin nan. Akwai sha'awaza, wato siddabaru ko rufa ido, wanda shi ma wani nau'i ne na abin mamaki da mutum zai yi, ya saci ganinka, ya wani abin da kai in ka ɗauka sai ka ɗauka wani abin mamaki ne, amma wata da siddabar dama daga dabarbaru ne. Saboda haka wasu dabarunsa ya shirya yadda ba za ka gane ba, sai a yi abu kuma ka ga ya baka mamaki. Sannan akwai al-istidraj. Al-istidraj wato abu ne da Allah yake wa mutum shigo shigo ba zurfi, kamar abin da zai faru a hannun dujal, wanda zai ce sama ta yi ruwa kuma kaga ta yi ruwan, ƙasa ta fitar da tsirrai kaga ta fitar da tsirran, ya je makabarta ya ce matattu su tashi kuma kaga sun tashin, wanda waɗanda ba su san wato Allah ba sai su ɗauka shi ne Allah. Shi yasa Allah ya masa illa ɗaya, shine yana da ido ɗaya. Wanda ka san ba zai baka ido biyu shi ya ido ɗaya ba. Saboda haka zai zo ya ce mutane shi Allah ne, kuma ya ta yin waɗannan abubuwa masu ban mamaki, wanda kuma duka wato istidraji ne aka yi masa, wanda kuma daga baya za a yaye wa mutane duk su gane komai. To shi yasa wannan shi ma nau'i ne na ban mamaki, amma kuma sunanta al-istidraj. Sannan akwai al-ihana, wato wulaƙantarwa, mutum ya nemi abu a yi masa akasinsa. Wannan ya faru irin ga su Musailamatul Kazzab, wanda ya da'awa annabta ta ƙarya. Abin da ya faru, in ya ji an ce annabi ya yi kaza, shi ma sai ya ƙoƙarin yin haka, to shi sai a yi masa akasin hakan. Ga misali, da ya ji an ce an zo da mai ciwon ido, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa tofi, nan take warke. Shi ma ya ce a zo masa da mai ciwon ido, wannan abu ne mai wahala ba, amma da ya tofi a idon mutumin sai ya makance. To makancewa daga yi maka tofi abin mamaki ne, amma an yi ne domin a wulaƙantar da wancan mutumin da yake ɗaukan kansa a matsayin annabi. Hakanan a ruwan rijiya ya kafe, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala, ya watsa a cikin rijiyar, sai ruwan rijiyar ɓuɓɓugo ya ci gaba, har yau rijiyar tana nan da ruwanta. Shi ma sai ya ce ai shi ma wani abu ne mai sauƙi, a kawo masa shi ma ruwa ya alwala, a samo rijiyar da ta kafe ɗin. Aka samo rijiyar da ta kafe, aka ba shi ruwa ya alwala, yana watsa a ciki sai ruwan ya ɗauke gaba ɗaya. Rijiyar ta zamo wato da akwai ɗan danshi danshi ma, danshin ma aka nema aka rasa. To wani shi ake kira ihana, ka nemi abu a yi maka akasin abin da ka nema. Sannan akwai al-mukhtara'atul asariya, ƙere-ƙeren zamani. Abubuwan da zamani ya zo mana da su na ƙere-ƙere na fasaha, wato akwai abu mamaki a cikinsu. In ka kalli wayan nan kawai ta sadarwa, da Da abubuwan da ɗan adam yake iya yi da ita ya isa ya baka mamaki. Za ka ga cewa a cikin waya ana iya mai da ita kalanda, a mai da ita reminder, a mai da ita waya, a mai da ita wato abin nan talabijin, a mai da ita rediyo, a mai da ita salula, a mai da ita kayan rubutu. Duk abubuwa wajen guda 30 aka lissafa, waɗanda in ka samu full option na waya za ta iya baka waɗannan abubuwa ɗin. Wanda kuma abin mamaki shine duka sai ka sa ta a jihu ya kankanuwa da ita, amma kuma da za ka koma baya shekara 100, tunanin ɗan adam watakila ba zai iya kai masa za a yi wannan ba. Irin su tauraron ɗan adam ɗin nan da ake cewa, wanda za ka ga kana yin bayani ko kana program, duk duniya tana ganin ka tana jin ka, amma kuma duka ta wannan fasaha da Allah ya ba ɗan adam ake samun wannan. Wanda shi ma wannan ba mu'ujiza ba ce ta wato da wanda ya abin ba yana nufin shi ya zama annabi ba, don abin mamaki ya fito ta hannunsa, ko Allah ba shi fasaha ya ƙera wani abu wanda ya shafi waɗannan kayayyakin mamaki na zamani. Saboda haka waɗannan su ne dangogi guda takwas: akwai almu'ujiza, akwai al'irhasat, akwai karama, akwai ma'una, akwai sihir, akwai istidraji, akwai sha'awaza, akwai ihana, akwai almukhtara'atul asariya. Wanda waɗannan su ne abubuwan mamaki da suke faruwa a hannun ɗan adam. To me bambancin waɗannan abubuwan duka da karama? Mun yi bayani cewa bambancin waɗannan abubuwa da karama ko bambancin su da mu'ujiza, ita mu'ujiza kamar yadda malamai suka yi bayani, wani abin mamaki ne da Allah yake gudanar da shi ta hannun wani annabi domin a tabbatar da annabtarsa cewa ba ƙarya yake yi ba, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake, ko kuma a tabbatar da wannan domin a ƙarfafawa mabiyansa goyon baya cewa su ƙara ƙarfi cewa abin da annabinsu ya zo musu da shi gaskiya ne. Ko an shiga wata wahala, a yi mu'ujiza domin a fitar da mutane daga wannan wahalar, kamar lokacin da aka rasa ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoma hannunsa a ruwa, sai ga wato ruwa yana bubbuga ta tsakanin wato hannayensa. Kaga wannan wadata ce ko mu'ujiza ce aka yi domin a kare al'umma daga wannan kishirwa da suka shiga. To za ita kanta mu'ujiza malamai sun kasa ta kashi-kashi har zuwa kashi uku. Akwai abin da suke kira al-mu'jizatu fil gina, akwai al-mu'jizatu fil qudra, akwai al-mu'jizatu fil ilmi. Mu'ujizar ilimi da mu'ujizar iko da mu'ujizar wadata. Duk wata mu'ujiza da za a ga annabi daga cikin annabawan Allah, Allah ya gudanar da ita ta hannunsa, wato wannan ba ta fita daga ɗayan abubuwan nan guda uku. Imma ta zamo a cikin ilimi, wato mu'ujiza ce ta ilimi, ko ta zama mu'ujiza ce a ɓangaren abin da ya shafi wadata, ko kuma ta zama mu'ujiza ce a ɓangaren abin da ya shafi wato ƙudura. Abin da ake kira ƙudura shine a baka wani iko ko wata dama ka yi wani abin da ba a saba ganin ɗan adam yana yi ba, wanda yake ya wuce ikonsa, ya wuce ƙudurarsa, ya wuce damarsa, sai a ga annabi ya yi wannan abin. Ko kuma wadata, wato wani abu ɗan kaɗan a sa masa albarka ya yi yawa, ko a rasa wani abu ta hanyar annabi a samar da shi. To wannan shi ake kira mu'ujiza filgina a cikin wadata. Mu'ujiza cikin ilimi, annabi ya faɗi wani abu ko ya zo da wani abin da zai ƙure masu karatu. An san da nema ne, karatu ne na nema ko karatu ne na koyo, to da ba a kai matakin da za a iya koyon wannan ba. Amma sai annabi ya zo da wani abu wanda sai an yi shekaru da shekara da shekaru ana bincike, an tattara masana sun yi ta mitin da zagaye-zagaye, kana a gano ɗaya daga cikin wasu miliyoyin abubuwan da annabin ya faɗa, wanda wannan mu'ujiza ce a cikin ilimi. Wannan ilimin nan zai iya zama ilimin wani abu da ya wuce, ko ilimin wani abu da ake ciki, ko ilimin wani abu da zai zo gaba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an danƙa min makullan ƙasa, wato ƙasa da a rufe take ruf, duk arzikin da yake cikin ta ɗan adam bai gano ba, kawai dai shi yana taka ƙasa ya noma ya kiwo shi kenan. Abin da ya iya sani ko zai iya haƙowa a ƙasa ba shi da yawa kuma sananne ne. Amma da Allah ya zo ya kwance ƙasar ya buɗe ta, sai gashi ɗan adam kullum fasaharsa na gano sinadarai iri-iri a cikin ƙasa Ƙaruwa suke yi, haɗa sinadaran a kan kansu su ba da wani abu, shi ma kullum ƙaruwa yake yi. Wanda wannan kaga wato ya tabbatar da wannan mu'ujiza da Annabi ya ba da labari cewa an bani ko an danƙa mun mabuɗan ƙasa, wato an buɗe mun ƙasa a zamani na ne, a lokaci na ne. Ɗan adam fasaharsa da zalaƙarsa da iliminsa da bincikensa zai kai shi ya ta ƙwaƙulo abubuwa da za su amfani ɗan adam masu ban mamaki. Haka ne yake cewa an dunƙule min ƙasa, fara'aitu mashariqaha wa magaribaha. Lokacin mutane za su yi mamaki, ya za a yi Annabi yana Maka amma a tattaro masa duniya a gabansa, ya zamo ya ga gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan kaga ga misalai nan da yawa wanda Allah ya ba ɗan adam fasaha. Mun ga yanzu ta hanyar intanet ko ta hanyar wato satellite ko ta wasu abubuwan sadarwa, mutum zai iya ganin duniya da abin da ta ƙunsa. Za ga da remote kawai za ka dinga juyawa, waccan ƙasa remote, waccan ƙasa kawai za ka danna gaba ko baya, kaga ƙasashe suna canzawa, kuma abin da ake a cikin ƙasar kai tsaye za ka gani nan take, ko abin da aka ɗauka aka sa a ciki. Kaga wannan wato cewan ya ga gabas. Mu ma yanzu gashi da ba annabawa ba, amma muna ganin gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar intanet ko ta hanyar satellite ko ta wani abun fasaha da Allah ya hore wa ɗan adam. Saboda haka kun ga ashe wannan an buɗe masa wato makullan ƙasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i, wato ya yi tafiya mai nisa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan ya yi mi'iraji, doguwar tafiya har zuwa saman bakwai a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan lokacin da ya gaya ma wasu muminai, dama sun yi imani domin Allah ne aka ce ya yi abin. Subhanallazi asra bi abdihi, Allah ne ya yi tafiyar da annabinsa cikin wannan tafiya. Da haka ba abin mamaki ba ne wannan wato a wurin masu imani. Amma waɗanda suka yi mamakin ganin dan me za a ce an yi doguwar tafiya ɗan ƙanƙanin lokaci, to yanzu da a wannan zamanin suke ba za su yi mamaki ba, domin ba ma annabawa ba da Allah ya yi wannan tafiyar da su. Ɗan adam a wannan zamanin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi fasaha da zai ƙera wani abin da zai ɗauke ka waccan tafiyar da aka yi ɗin daga Maka zuwa Sham, wato ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ganka a ƙasar Sham. Wataƙila ma ka je kai sallah ka dawo, wataƙila ma ana hira za ka je iyafar ka hau jirgi inda ba dan layi ko tsaye-tsaye ba, ka je ka dawo kuma ka zo kai sallar la'asar ko kai sallar magariba a gida. To kaga wannan wato fasaha ce da Allah ba ɗan adam domin ya ƙara tabbatar da wancan abin da ya faɗa cewa ana doguwar tafiya ɗan ƙanƙanin lokaci. To shi ma ɗan adam ɗin a bashi wani iko da wata dama wanda zai iya yin doguwar tafiya ɗan ƙanƙanin lokaci, domin ya san an ce an yi ɗin babu mamaki ba ne idan an yi. Ko sadarwa da taɓa faruwa tsakanin Sayyidina Umar da wani sahabi da yake wata ƙasa, ko wani tabi'i wanda ya jagoranci wata bataliya suka tafi yaƙi wani yanki, amma sai ya zama akwai wani hatsari da ke gabansa. Aka buɗewa Sayyidina Umar ya hango wannan mutumin, yake cewa ya sariyatul jabala, ya sariyatul jabala, ya sariyatu aljabala. Saboda haka shi wancan sahabin ya ji maganar, wanda wannan abu mamaki ne a ce kana nesa, ba waya, ba layi, ba sabis, ba communication, a babu kayan communication a lokacin, ba media, amma a ce an isar da wannan sako. To sai Allah ta'ala ya ba ɗan adam fasaha. Yanzu kai da ba ma wato Sayyidina Umar ba, sai kaga Allah baka fasahar da zaka ɗauki ɗan wani abu da bai wuce fankon ashana so biyu ba, ka sa a kunnanka ko ka sa a idonka ka hango wanda yake nesa, ku yi dogon magana da shi. Wataƙila ma kana ganin hotonsa yana ganin hotonka, ko kana ganinsa yana ganin ka bayan jin muryar juna da kuke yi. To kaga wannan shi ma yana tabbatar da cewa wancan abin ba abin ma wato abu ne da za a ƙaryata shi ba, domin ga ɗan adam ma adi gama gari Allah ya ba shi fasaha, waɗannan abubuwan da dama sun faru a hannunsa. Saboda haka wata mu'ujizar za shafi wadata, kamar misali irin mu'ujizar da ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kawo abinci wanda yake bai isa ba ko ɗan kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a a kansa, dandazon jama'a, bataliyar jama'a suka ci suka ƙoshi ba tare da wannan abincin ya ragu ko ya ƙare ba. Kamar yadda ya faru ga gonar su Jabir lokacin da aka yanko dabinansu, shi ma wannan dabino da aka kawo ko aka yanka aka tara a kwando da nufin za a biya masu bin baban Jabir da ya shahada a yaƙin Uhudu kuɗinsu da wannan dabino, ga dabinon ba zai isa ba, sannan ga bashin yana da yawa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko yi addu'a a cikin wannan kwanduna da aka yanke dabino, ya ce masu bin sa bashi kowa ya layi, za a auna masa dabino na adadin kuɗin da yake bin wato Abdullahi baban Jabir ɗan Abdullah.
Suka yi layi duk aka ba su, aka biya su bashinsu da wannan dabino. Amma masu ruwaya suke cewa ba mu san a wane lokaci ne abin ya fi yawa ba, lokacin da aka fara aunawa ko lokacin da aka ƙare aunawa. Wato muna auna yawan tsakanin yawan aunawa da yawan kuma wato yawansa kafin a ba su da yawansa bayan an ba su, wanne ne ya fi yawa. Hakanan kamar yadda ya faru a hadisin Bukhari na wani nono da aka kawo majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai isa mutum ɗaya ya shanye ba. Abu Huraira ya ce lokacin da aka miƙo abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗauka, to in shayar da ni, ina ga ba zai isa ba. Ya ce amma na ba wancan ya sha ya ƙoshin, ba wancan ya sha ya ƙoshin, ba wancan, duk wanda suke gayya a gurin sai da kowa ya sha ya ƙoshi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, yanzu daga ni sai kai, saboda ka zauna ka sha. Ice na zauna na sha, na sha, na sha. Ice ƙara, na ƙara. Sai ice sai da na ce masa lam ajidi lahu maslakan, wato ciki na ya cika famfam, babu inda zan ƙara ko in shigar da wannan madara. Annabi ya karɓa ya sha. Saboda kun ga wannan mu'ujiza ce filgina, a cikin wadata aka nuna wannan mu'ujiza, domin haka abin ya faru. Hakanan ataran ana sallah sai wani, ko ana sallar juma'a, wani mutumin ƙauye ya zo ya dakatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bashi labarin halin da suka shiga ciki na ɗaukewar ruwa da yankewa hanya da mutuwar dabbobi da bushewar tsirrai da abin da ya kama da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, aka saukar da ruwa sai da aka yi mako guda ana mamakon ruwa. Saboda haka har sai da wannan bawan Allah ya dawo ko waninsa ya dawo yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kuma yanzu ruwan ya yi yawa, yawansa ya sa abin da wato rashin ma yake ya yi daidai da samuwar, wato hanya ta toshe, dabbobi sun mutu, tsirrai sun mutu saboda yawan ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a aka ɗauke wannan ruwa. To kun ga wannan wato mu'ujiza ce a cikin wadata, wato a yi wani abu na mamaki da za a wadatar da mutane ta hanyar annabi ko ta hanyar wato mabiyan annabi ɗin. To wannan ita ma nau'i ne na mu'ujiza. Sannan akwai mu'ujiza takan zo fil qudra, wato kamar yadda ya faru a hadisin da aka rawaito cewa Abu Qatada a filin daga wani ya caka masa wuƙa ido, sai ya ɓallo idon, sai ga ƙwayar idon ta sako haka, jijiyar ta riƙe ta tana reto. Ya rugo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so a taimaka masa ko da a tsinke masa idon ne domin jini ya tsaya. Ko saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kama ƙwaye ya murza ta, ya tura ta ta koma ramunta, ya goge masa fuskarsa, sai ga idon ya dawo yadda yake. Wannan abin mamaki ne kuma ƙudura ce wanda ba a saba gani cewa idan mutum zai faɗo wani ya kama ya sa hannu ya mayar ya goge shi kenan. Har shi kansa Abu Qatada yana cewa daga baya sai da na zo ina wato shakku wanne ne idan ne abin ya faru a kansa, wannan ne ko wannan, domin ya koma garau, ba alamar ciwo, ba alamar tabo, ba alamar wani raɗaɗi ko wani bambanci da zai nuna maka wannan an taɓa gyara shi, wannan wato ba taɓa gyara shi ba. Saboda wannan mu'ujiza fil qudrati da aka nuna, Allah ya nuna ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan sahabi Abu Qatada. Haka nan akwai sahabi Abdullah bin Rafi wanda aka tura shi ya je ya kashe Abdullah bin Atik. Lokacin da ya dawo kafarsa ta kare, kafin ya zo Madina har ta kumbura suntum, ya samu dai rawaninsa ya daure kafar. Da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kwance, da ya kwance sai Annabi ya shafa kafar, shikenan sai kafar ta dawo yadda take, kamar kai ka ce bata taba karewa ba. Haka abin da ya faru ga Annabi Isa, wato Allah yake gaya mana wa ibra'ul akamaha, wato akwai al-akmah shine wanda yake wato shi gaba ɗaya mako idan baya gani, saboda haka amma sai annabin wato ya warkar da shi. Wal abrasa, haka wanda yake da kuturta, kuturtan ma irin wacce take daddatsa yatsu ko wacce take ruwa, in ya shafa shi sai kaga wato ya warke. Haka nan kuma makaho wanda baya gani shi ma sai kaga ya warke. Haka kurma da baya magana shi ma ya warke. Da sauran abubuwan mamaki da suka faru, hatta matacce ma wato an masa ya tashi da izinin Allah ta hannun Annabi wato Isa. Haka nan ko butun butumi wanda za a yi shi da ƙasa ko da kaza, za a shafa shi kaga ya koma mai rai ko tsuntsu da izinin Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan ita ma nau'i ne na mu'jiza a cikin ƙudura. Haka da za mu ga sandar Annabi Musa da ayoyin da aka bashi, ita kan kanta sandar kaga ta cinye duka kayan matsafan nan, wanda ya haɗa sandunansu, ya haɗa igiyoyinsu, ya haɗa duk wani kayan su dabarinsu da kayan tsafinsu.
Ta dawo sanda ba tare da ta ƙara ƙiba saboda ta ci wani abu ba, ko ta ƙara tsawo saboda ta ci wani abu ba, wanda wannan shi ba mu'ujiza ce a cikin filƙudura. Haka ruwan jini da aka yi, wanda jini an san ga yadda yake fitowa, amma duk gari jini ya zuba, ko aka yi kwaɗi ko aka yi kwarkwata, duk sauran waɗannan abubuwa duk mu'ujiza ce a cikin ƙudura, ko mu'ujiza ce filgina, wato a cikin waɗannan nau'i na mu'ujizozi da Allah ya ba wa annabawa. Kenan abin da za mu ce a gurguje a taƙaice a ƙarshe shine ita mu'ujiza wani nau'i ne na abin mamaki wanda Allah ta'ala ke gudanar da shi a hannun annabi. Kenan ba annabin ne yake yi a kan kansa ba, Allah ne yake gudanar da abin ta hannun wannan annabin domin a tabbatar wa mabiyansa cewa wannan annabi gaskiya ne daga wajen Allah yake, amma ga ma wani ƙarin hujja da dalili da zai tabbatar muku da haka shine ga wani abu da ya faru a hannunsa ko ga al'ummansa domin a nuna muku cewa wannan annabi daga wajen Allah subhanahu wata'ala ke, kuma saƙon da ya kawo gaskiya ne, don haka a bi shi, a girmama shi, a mutunta shi, a karɓi saƙonsa, a yi aiki da wannan saƙo nasa. Saboda haka wannan shine mu'ujiza ta ɓangaren su annaba. Ta ɓangaren mabiya kuma ana ƙarfafa musu gwiwa, kamar yadda za mu ga wata mu'ujizar tsakanin annabi ne da waɗanda ba musulmi ba, ko su nema ko a yi musu, kamar taguwar Annabi Saleh, wanda suka nemi cewa wannan a fito musu da taguwa, aka fito musu da taguwa, kuma wannan taguwa aka ce musu aya ce, ga yadda za ta yi, ga ƙa'idodinta da dokokinta, amma Allah ce fa aqaruha. Sai haka suka je suka kashe wannan taguwa, wanda shine ya zama bala'in da ya same su. Ko kuma wasu zo su nemi wasu mu'ujizozin ko wasu ayoyin, Allah ya ki ba su ayoyin ko a ƙi, saboda an yin ma ba musulunta za su yi ba. Allah ta'ala yake cewa ba kowace aya ce in ta zo mutane suke yin imani da ita ba. So da haka akwai wanda za a je a nuna musu mu'ujizar, a nuna musu ayar kamar yadda suka nema, kuma sai su ce tsafi ne su da kansu, kamar da Allah ce iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamaru. Wannan wata da yake sama wanda kowa yake ganin sa, wanda ilimi ya tabbatar akwai zane a tsakiyarsa da ya taba nuna ya taba tsagewa, to ya taba tsagewa din a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama don a nuna musu aya. Suka ce sai wata ya tsage, da watan ya tsage kuma suka ce eh lalle abin naka, wato sihirin naka ba ƙarami ba ne. Iqtarabatu sa'atu wa inshaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wato Allah ya ce idan wato alkiyama ta yi dab da tashi, iqtarabatu sa'atu wa inshaqqal qamaru, wata ya tsage, wa in yarau ayatan, idan sun ga mu'ujiza, a nan aya tana nufin mu'ujiza, in suka ga mu'ujiza sai su kau da kai, sai su kau da kai, su bijire, su ce wannan sihiri ne wanda yake zartacce, wato babban sihiri ne ba ƙarami ba. Saboda haka kaga ashe kenan ba sharaɗi ne na mu'ujiza ko na aya sai waɗanda aka aiko sun yi aiki da ita ba. A'a, akwai wanda an ba su mu'ujizar, an nuna musu ayar, amma kuma ba su samu daman karɓarta ba, ba su karɓi dama aiki da ita ba. Akwai wanda ake cewa wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa, ba mu aiko wasu ayoyin ba face don mu tsorata mutane, irin kamar da Allah ke cewa fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qumala wad dafadi wad dama ayati mufassala. Waɗannan ayoyi da aka ba su na wato na tsoratarwa ne da firgitarwa, don ko sa ji tsoron Allah su ga an fi ƙarfinsu, su yi saduda, su sallama, su karɓa, su yadda da saƙon Allah, wanda kuma wata cutarwa ce a ciki ba, amfaninsu ne na duniya da lahira, kuma da kare mutane ga barin faɗa cikin halaka, ko su halakar da wani, ko su halakar da kansu, ko su lalata abin da ake amfani da shi a duniya. Wanda za mu ga yanzu rashin bin annabawa da rashin ɗoruwa akan saƙon da Allah ya aiko annabi da shi yana cin abin da ya jefa duniya cikin ruɗu, cikin halaka, cikin rigingimu, cikin tashin hankali, cikin kashe-kashe, cikin ƙera muggan makamai waɗanda ake ta halakar da ɗan adam da bayan Allah da ƙwari da dabbobi da tsirrai da sauran abubuwa da muke gani na ban takaici da ban tsoro wanda ɗan adam yake aikatawa, wanda rashin bin wannan sako da Allah ya aiko annabi da shi, shi ya haifar da irin waɗannan abubuwa. Kun ga ashe kenan mu'ujiza wannan shine babban aikinta. Irhasat kuma mun yi bayani cewa abin da ke faruwa ne na al'ajabi a hannun annabi kafin aiko shi. Sannan karama wani abin mamaki ne da ke faruwa ko Allah yake fara ko yake yin sa ta hannun wani bawan Allah, wani waliyin Allah, domin a tabbatar da shi ko domin a taimaki addini Ko kuma domin a wato kare gaskiya. Hakanan kuma za mu ga ma'una shi ma wani abin arziki ne, ko wani abin mamaki ne, ko wani amsa addu'a ne na gaggawa da Allah yake wa wani bawa daga cikin bayinsa domin a wato taimake shi a wani yanayi da ya shiga wanda ba wani abu da zai iya yiwa in ba Allah ya kawo masa agaji ba. Hakanan za mu ga cewa sihiri kuma abu ne da yake bayyana a hannun mutane da suka kware a wajen tsafi su yi abin mamaki. Haka abin da ya shafi sha'awaza wani abu ne na siddabaru da ɗaurin ido da rufa ido wanda wasu masu tsananin dabara suke yi, wanda ba za ka fahimci me ake nufi ba, amma sai ga kamar abin mamaki, amma sata idonka aka yi, aka shirya shi, aka tsara shi. Hakanan za mu ga cewa ihana wani abin wulakanci ne da ake yi a hannun wani mutum da ya nemi wani abu sai aka yi masa akasinsa. Hakanan al-istidraj za mu ga shi ma wani abu ne na mamaki da ake yin wato talala da shi ga wani mutum kamar dujal, wanda aka ba shi dama ya yi abin, amma ƙarshe kawai don a jarabci mutane ne, kuma za a yaye musu su gane cewa wannan abin ba siffa ce, ba aiki ba ne irin na Allah, wato abin nan ne istidraji ne. Hakanan za mu ga akwai al-mukhtara'atul asariya, abubuwan ƙere-ƙere na zamani wanda suka zo da abin mamaki da abin al'ajabi, amma ba mu'ujiza ba ne, ba annabta ba ce. Wannan wani abin mamaki ne aka yi domin shi ma a haskawa mutane su fahimci wani abin mamaki da ya fito ta hannun wato ɗan adam adi ma gama gari, wani ma ba musulmi ba, amma kuma gashi Allah ba shi ilimi ya yi ƙere-ƙere masu ban mamaki. Duk wannan wato abu ne da Allah yake yi, ko kuma Allah ta'ala ba ɗan adam ya yi, ko kuma aka yi don a kare gaskiya, ko don a tabbatar da ita, ko don a tantance tsakanin ƙarya da abin da yake gaskiya, kama abin da ya faru tsakanin masu sihiri da Annabi Musa. Kaga ga sihirin ƙarara, ga mu'ujiza ƙarara, amma sai Allah ya bawa mai mu'ujiza nasara akan masu sihiri. Su da kansu masu sihirin, tunda ƙwararru ne, gogaggu ne, tunda ya ce atuka bi kulli saharin alim, sun zo maka da dukkan wanda yake mai sihiri kuma ƙwararre malami a sihirin nasa. Saboda haka su da yake sun san sihiri sun tabbatar da cewa abin da Annabi Musa zo da shi ba sihiri ba ne, domin sun ƙure a ilimin, sai suka ga wani abu kuma ya wuce ilimin baki ɗaya. To sun tabbatar wannan abin ba irin nasu ba ne, wani abu ne daga Allah. Don haka suka fi kowa saurin sallamawa, kuma aka yi musu barazanar kisa a lokacin, amma amsar su bata zama da sauƙi ba, ba su ji tsoron a kashe su ba akan abin da su sun tabbatar wannan abin ba irin dangogi ne na sihiri ba. Shi yasa ma da ke cewa innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, ai wannan shine babban ku wanda shine ya koya muku sihiri. Saboda haka suka nuna a'a, wannan ba sihiri ba ne, har kuma aka yi barazanar za a yi musu azaba, za a kashe su, za a rataye su, za a tsire su, amma suka ce faqad ma anta qad innama taqdi hazihi alhayatud dunya. Duk abin da zaka aikata da mu ko zaka yi hukunci a kanmu dangi ne kawai na wato duniya. Idan muka koma ga Allah za mu samu sauƙi, domin mun tabbata wannan gaskiya ne. Saboda haka kaga ashe wanda ya san ƙarya idan ya ga gaskiya fi saurin gane ta, domin shi ya ƙware a dangogin ƙarya, da ya ga gaskiya zai ga wannan ba irin ta bace, ba kamar ta bace, ba saƙon ta bace, ba kuma wato a layinta take ba. To wannan shine wato ɓangaren abin da ya shafi mu'ujizozi da kuma yadda annabawa Allah ya aiko su da su domin su tabbatar da mutane, ko su tabbatar da gaskiya, ko su ja hankalin mutane, ko su ilmantar da mutane, ko su ƙara wa mutane imani da riko da gaskiya ɗin, idan tsakanin annabi ne da mabiyansa, ko kuma tsakanin annabi da waɗanda suka ƙaryata shi, ko kuma tsakanin annabi da kansa. Duk wannan dai Allah ta'ala ya yi ne domin ya ƙara tabbatar mana da hujja cewa ba mu da wata hujja mun zo lahira ba mu bi abin da Allah ya ce a yi ba, kuma ba mu girmama annabawa, mun bi saƙonsu, mun yi imani da su, mun ɗora akan abin da Allah ya aiko su da shi zuwa gare mu ba. To nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.